يا رب صل على الذي لولاه ما كان الوجود بأسره موجودا، طه الذي خصصته بمحاسن سلب الكليم بها وهي موجودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Yau muna Litinin 16 ga watan biyu miladi na 2026, zama na biyu. Muna kismi na biyu, babi na farko a fasali na uku, an shiga cikinsa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات، إنما لكل امرئ ما نوى.
وكقصة أسرى بدر.
Kafin shiga karatun, jiya akwai tsallake da na yi a cikin list da aka jawo na kafafen yaɗa labarai da za a saurari karatun Ashfa. Mun tsallake jihar Katsina. Akwai jihar Katsina. Yanda aka saba, bana ma insha Allah za a saurari karatun Ashfa a kullum tsawon Ramadanu a Vision FM Katsina da ƙarfe 10 na dare zuwa ƙarfe 11 na dare. Sannan a jerin waɗanda na gabatar cikin waɗanda suka ɗau nauyin siyan waɗannan filaye a mabambantan kafafen yaɗa labarai, akwai mutum biyu da shi ma na tsallake su jiya. Akwai Malam Rabi'u Gezawa, Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Sannan akwai gidauniyar Ganduje, Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Waɗannan dama sun adanta, sun saba, to banan ma sun ci gaba da wannan hidima, Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Allah ya gwaba lada alfarmar shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
Amin.
Kuma muna cikin wani zamani mai rimtsin gaske. Muna cikin zamani wanda yake cike da ƙalubale. A waɗannan shekarun ina yawan gaya muku cewa ni ba na raba ɗaya biyu, cewa wannan zamani da Allah ya kawo mu shine zamanin Dujal. Na kuma yi muku dogon bayani shekara 2 ne ko 3 da suka gabata. Na ɗauko muku hadisan da suka yi bayanin, wato na rairayo, na tsamo daga mafiya muhimmancin hadisan da aka yi bayanin Dujal, aka hazzarar da al'umma game da shi. Na kawo mabambantan riwayoyi da baƙin riwayoyi waɗanda mutane ba su saba da su ba, waɗanda kai tsaye suna saita irin kai tsaye suna saita irin gurɓatacciyar fahimta wacce al'umma mafi yawa muke da ita a game da lamarin Dujal da lamarin Mahdi. To ba tare da komawa baya zuwa ga bayanan da na riga na yi muku su a bayan ba, wanda duk yake so ya ji bayani, ko da ban kira shi mai gamsarwa ba, amma bayani dai mai faɗi akan matsalar, to a koma a nemi wannan karatun da ne akan matsalar Dujal. Kuma babu shakka wanda ya san me yake faruwa a wannan zamanin namu, in dai yana da basira, Yana da haske a zuciyarsa, to wataƙila zai goyi bayana akan irin ƙoƙarin wayar da kai da faɗakar da kai da nake wa al'umma cewa ainihin wannan zamanin da muke ciki fa shine ainihin zamanin da Sayyidina Rasulullahi ya ta faɗakar da mu, ya ta nusar da mu, ya ta nusar da mu ga lamarin dujal da sharrinsa da shaiɗancinsa da ibilicinsa. A taƙaice na gaya muku wannan zancen ido ɗaya da ake zancen na dujal shine ido ɗaya da ya zama symbol, wato ramzi na ƙungiyoyin Yahudawa na duniya masu bautar shaiɗan, waɗanda Allah haƙiƙa su suke juya sitiyarin duniya a yau, da gabas zuwa yamma, kudu zuwa arewa. Na gaya muku babban ramzinsu shine wannan ido ɗayan. Ko dala Amerika kuka ɗauko a wanda duk ya san dala Amerika zai ga wannan dala da aka yi ta, kuma a ƙololuwar dalan ga ido nan ƙwaya ɗaya. Wannan idon ba idon wani ba ne, idon dujal ne, shine da ake cewa ido ɗaya, ido ɗaya.
Na'am.
Abubuwa da dama, hatta makaman da suke amfani da su a yau ɗin nan, jiragen saman nan na yaƙi, a bayanan da na yi muku duk na fita muku da su a cikin hadisan dujal ɗin. An yi bayanin ga irin makaman da zai zo da su, ga kuma rundunarsa. A koda yaushe ma ake Allah ya bayanin dujal, zai bayanin cewa Yahudawa su ne ainihin rundunar dujal. Kuma ga su a yau sun yi wannan gungu. Irin abubuwan da suke faruwa a yau, yanzu abin nan da ya faru a Gaza, irin wannan babbaka da dandaka da kwankwatsa da gididdibawa da aka yi wa dubun dubatar al'ummar musulmi wanda ba su da wani laifi illa ashhadu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah
sallallahu alaihi wasallam.
Kuna zaton akwai wani sharri da dujal zai zo ya yi shi fiye da irin abin da Yahudawa suka yi a Gaza? Eh? Akwai wani rashin imani da suka rage wa dujal wanda shi in ya bayyana zai zo da fiye da abin da suka yi a Gaza? Ga masu bibiyar abin da ke faruwa a duniya yanzu, irin abubuwan bankaɗar da Allah ya so mai musu a tushen nasu Amerika. Yanzu yau irin guguwar da ta taso Amerika, ta rikita Amerika, ta gigita Amerika, wani kes da ake kira Epstein Files. Epstein, wannan bardan dujal, fajiri, fasiki, wanda ya kafa musu hedikwata ta ibilici da shaidanci a Amerika, irin bankaɗa da fallasar da yau Allah yake yi musu ta kan wannan cibiya da wannan ibilishi ya assasa ta. To abin da nake so in ja hankalin al'umma, abin da ake ta ji na Epstein, Epstein ɗin nan, ba fa iya Epstein wannan bala'in ya tsaya ba, a yi ta kanta America na Epstein ita ne shine Allah ya fallasa.
Na'am.
Allah kaɗai ya san iya adadin santoci na fajirci da fasikanci da rashin imani a ita kanta American wanda suke. Akwai ire-iren wannan a Faransa, akwai ire-iren wannan a Ingila, a Najeriya nan ma akwai.
Ai.
To yanzu ga wanda ya san abubuwan da ake faɗa ƙazantarsu ta yi muni, ba zan hakaitar ba.
Allah ya wata.
Amma ga wanda yake bibiyar labarai ya ji irin ƙazantar abin da Epstein Files suka ƙunsa, zallar dujalanci ne wannan. Ba wani abu da waɗannan mutane suke yi a yau wanda ya rage wanda dujal in ya zo zai iya ƙara wani abu a kai. Haka ni ba na raba ɗaya biyu, waɗannan mutanen su ne ake ta hazzarar da mu, ake ta faɗakar da mu dujal, dujal, dujal. Hankalinmu ya yi wani waje saboda wasu raunanan riwayoyi da suka zo suka kauta, suka hargitsa lamarin, suka yamutsa gaskiya da ƙarya.
Suka shigar da tatsuniyoyi a cikin labaran gaibin wanda ma'aikin Allah ya bayar.
Sallallahu alaihi wasallam.
Naka shi Dujal yanzu nan mutane mafi yawancin jama'ar mu suna sauraron sa ne ya bayyana wani mutum ne mai ido guda, yana tafi akan jaka, yana tafi tana kashin nakiya.
Allah ya gafarta mana.
Kuma ga aljanna, ga wuta, yana da su, ya sa mabiyansa a aljannar kuma ya sa maƙiyansa a wutarsa.
A dama. Allah ya gafarta.
Ku duba yadda Amerika take mana a yau.
Sosai.
Ba aljanna ce da wutar ba a yau?
Ai ita ce.
Masoyanta ta sa su a tata aljannar, maƙiyanta ta sa su a tata jahannama?
Sosai. Sosai.
Ba abin da suke yi ba kenan yau?
Haka suke.
To wace aljanna ko wuta kuke jira Dujal zai zo muku da ita? Ga ta nan ana yi a ƙarara kuna gani.
Sosai.
Yanzu ku dubi jahannama da aka sa mutanen Gaza.
Sosai.
Amma ku dubi aljanna da aka sa mutanen Dubai, mutanen Imarat da suka bi.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Imarat, Qatar da duk waɗannan ƙasashen na Laraba da suke ninkaya suke wadaƙa cikin aljannar duniya. Ai aljannar Dujal ɗin ce suke wadaƙa cikinta. Kuma ku duba sauran ƙasashen musulmi masu yanzu ku duba jahannaman da aka sa Sudan.
Ƙwarai.
Ku duba jahannaman da aka sa Somaliya. Mu kanmu nan ga ta an so mu ɗanɗana mana.
Lallai lallai kuwa.
Wannan su ne rumuzu ne. Kuma game da ne ta jan hankalin al'umma, waɗannan bayanai fa ma'aikin Allah fa ya rayu a baya a shekara 1400 da ‘yan kai da suka gabata. Ma'aikin Allah ya rayu a bayan ƙasar nan. Zai bayar da labarin abin da zai zo shekara 1000 da ɗaruruwa a bayansa. Ku duba bambancin zamaninmu da zamanin ma'aikin Allah.
Da yawa.
Ya rayuwar ta sauya, ya ɗan adam ya sauya, ya abin da yake waye da ɗan adam ya sauya, ya duniyar gaba ɗaya ta sauya. To da wani salo, da wace siga, da wani yare ma'aikin Allah zai zantar da sahabbansa ya ba su labarin abin da zai faru a shekara 1400 da fiye da haka da za su faru? Mufradatun da za amfani da su wanda za su faru a bayan shekara dubu da ɗaruruwan a zamanin ma'aikin Allah, mufradatun ma, kalmomin ma a cikin harshen ma babu kalmomin da za a yi ta'abirin da su. Yanzu ya ce da sahabbai za a yi wani abu shi jirgin sama na yaƙi zai ruwan bama bamai, wani abu wai shi bam, ya zancen mota, ya mu zancen wani abu shi babur, ya zancen fetur, ya zancen sola.
A ina. Wane mutum?
Da ya za su gane shi?
Da wuya.
Gaskiya ne.
Kuma su ne a gabansa. To zaurance zai musu?
Wane mutum?
Da haka in ma'aikin Allah zai bayar da irin waɗannan labaran na abubuwan da za su zo shekara sama da 1000 a bayansa, da haka da wace luga zai amfani?
Allah ya gafarta mana.
Da wani salo ma'aikin Allah zai? Dole da ramzi,
Da ramzi fa.
da yaren ramzi ma'aikin Allah zai amfani.
Sosai sosai.
Amma ba da larabci na al'ada ba, ba da kalmomi da aka saba amfani da su ba. Wato sai dai a dinga ramzi, ana nuni, wanda in an yi isharar, an yi isharar waɗanda suka zo a lokacin da za su kwance sirrin isharar da aka yi, sai su fahimci me aka ci.
Eh, haka yake. Sosai kuwa. Kamar yanzu.
To daga abin da ya cuce mu a wannan zamanin da wato kwance isharorin da ma'aikin Allah ya a cikin waɗannan labaran gaibu da ya bayar a yau yake da tsananin wuya, saboda riwayoyin an cakuɗa su, labaran da ya bayar ɗin an hargitsa su.
Ya Latif.
Ba rikodoji ne ba, ƙwaƙwalwa ce.
Gaskiya ne.
A san da yake maganan nan mutum ɗaruruwa ne a gabansa, kowa irin yadda zai fahimci abin da ma'aikin Allah ya faɗa daban da yadda ɗan uwansa zai fahimta, musamman da harshen ramzi aka yi amfani.
Sosai. Sosai sosai.
Haka kowa inda kurin basirarsa ta tunkara haka zai tsara in zai ba wani labari, zai hakaitar.
Haka ne.
To ku duba kuma ɗabaƙa ɗabaƙa, wannan ya ba wannan labari, wannan ya ba wannan labari, wannan ya ba wannan labari. Shekara 100 nawa aka yi ana wannan ciccirar wannan magana daga baki zuwa baki? A cikin wannan ciccirar daga baka zuwa baka, wani kalmomi da rumuzu da ibarori ne za su suɓuce, su ɓace?
Da yawa.
Waɗanne baƙi ne kuma za a rakito a kukkutso da su, a shigo da su a cikin? To da haka duk sai mun sa wannan an muna so mu fahimci cewa waɗannan labarai na gaibu da ma'aikin Allah ya bayar ba a kullum yake faɗar su da irin ta'abiri na kai tsaye na al'ada da aka adanta ba. Mafi yawancinsu duk rumuzu ne sai na Rasulullah yake amfani da su saboda yadda saƙon.
Na'am.
To ya kamata a ce musulmin yau mun zama masu basira, masu hangen nesa, masu zurfin tunani, yadda za mu yi ƙoƙarin kar mu ruɗu da lafuzzan rumuzin da hadisai suka zo da su. Mu tsaya mu dogon karatu da bincike, mu fahimci irin sirrin da aka ƙunshi a cikin rumuzin, saboda irin saƙon da aka so a iyar gare mu, mu amfana da shi ɗin. Kuma gashi abin da yake ta guje mana shi muka faɗa ciki. Al'ummar musulmi yau ta yi da ke cikin wannan sharri. A yau musulmi suna tarayya da dujal, suna taimakon dujal.
Hasbunallahu.
Yau musulmi rukuni ne, ina iya cewa kuma musulmin yau su ne rukuni mafi ƙarfi a cikin rundunar dujal. Ba don dafawa da taimakon wasu musulmi bara gurbi ba a yau da suke taimakon dujal da rundunarsa, da ba za su cimma nasarorin da suke ci ba a yau.
Gaskiya ne.
Ƙasashen nan na Laraba yau, irin yadda suka ruguza, suka kai cappa, suka miƙa wuya, suka yi saranda, ku ɗauka yau ba haka suka yi ba, jajircewa suka yi, suka tsaya akan imaninsu. Karo suke da rundunar dujal ɗin.
Gaskiya ne.
Yau ƙarfin da suka yi Amerika da wannan rundunar da take ja da su ne rundunar dujal ɗin, za su kai wannan ƙarfin da suka yi?
Ina, ba za su kai ba.
Falasɗinu za ta mamayu ba tare da goyon bayan Larabawa ba? Da aka mamaye can cikin awa 24 Larabawa suka sa kansu, ba za su iya kwato Falasɗinu ba?
Ƙwarai da gaske.
Ba tare da harbin harsashi ƙwaya ɗaya ba. Fetur ɗin nan kurin, fetur kurin suka yi amfani da shi, sun gama ‘yanta Falasɗinu.
Na'am.
To Allah ya kama wani zamani wanda yake buƙatar al'umma su kaifafa tunani a irin saƙonnin da Sayyidina Rasulullah ya iyar mana, da kuma irin abin da zamaninmu Allah ya kawo muka riska muka cin masa muke cikinsa, mu dinga aunawa tsakanin labaran ma'aikin Allah da abin da yake aukuwa a waƙiyin zamanin nan da muke ciki.
Sallallahu alaihi wasallam.
Za mu gane abubuwa masu daman gaske. A ba tare da duk wannan rumtsi da duk wannan rugugi da guguwa ta dujal da take cida a wannan zamani, ana kuma yi mana albishir. Wa yamkuruna wa yamkurullahu wallahu khairul makirin.
Wa Sadaqa Allahu alazim.
Tare da duk wannan rugugin
Na'am.
da duk wannan ƙabarin da suke yi, Ubangiji ya kunno hasken da zai wuce musibar dujal ɗin daga ainihin gidaddajin nasu, daga ainihin tushen nasu, daga Amerikan yanzu Allah ya kunno musu wata sabuwar gobara.
Alhamdulillah. Allah. Alhamdulillah.
Sun gobare ƙasashen musulunci, su kuma Allah ya kunna musu tasu gobara a cikin Amerika.
To.
Wannan bankaɗa ta Epstein ai gobara ce ba ƙarama ba.
Na'am.
Yau duk wannan ƙungiyoyi 'yan kanzagin Yahudawa da aka cuno mana su suka yaɓe ƙasashenmu, suna ta haushi, suna ta ɓaɓatu, 'yancin ɗan adam, haƙƙin mata, musulunci ya danne mata, al'adunmu sun danne mata. To ku je wajen iyayen naku waɗanda suka turo ku ji yaya ake kula da haƙƙin mata. Ku buɗe files ɗin Epstein ku ga yaya mata suke, yaya haƙƙin mata yake a wajen waɗannan tsinannin da suka turo ku. In kura tana maganin zawo ta kanta mana.
Abubuwan miyagu ne, babu daɗin a wannan makaranta in hakaitar da su.
Allah ya gafarta.
Amma matsala ce mai muhimmancin gaske kuma wacce bai kamata a tsallake ba a yi ishara zuwa gare ta ba.
Na'am.
Yancin yara, haƙƙin yara. To ku je Epstein, ku je ku ga yadda ake kula da haƙƙin yara. Waɗannan masu wannan su ne za su turo ku su dinga bayar da dalolinsu a zo ƙasashen mu a kula da haƙƙin yara, a kula da haƙƙin mata, a kula da haƙƙin ɗan adam.
Ba za yi. Ba zai yi.
Wanda suka tila Isra'ila duk gatan da suka tila mata ta yi babbaka da dandaka da kwankwatsar da ta yi bil'adama a Gaza. Wannan su suke da bakin su kalli wani ɗan adam a bayan ƙasa su ce sun san wani abu wai shi haƙƙin bil'adama, yancin ɗan adam.
Ina.
Amin.
Amin. Daga irin gobarar da Allah ya kunno musu, bala'i gare su, mu kuma albishara gare mu.
Na'am. Alhamdulillah.
Siyasar Amerika a yau tana samun sauyi gagarumi.
Ba da.
Ana zaton wuta a makera, amma sai ga ta a masaka. Abin nan da ya faru a Gaza, maimakon ya tasiri ga al'ummar musulmi, maimakon ya tasiri ga Larabawa, maimakon ya faɗakar da mu, ya watsakar da mu ummatu Muhammadin,
To.
Sallallahu alaihi wasallam.
wallahi musulmi a faɗin duniya ba su yi wani gezo ba game da duk abin da aka yi shekarun nan ana yi a Gaza.
Sosai.
Larabawa ba su yi wani gezo ba, amma kun san inda wannan bala'in yake sauyawa? Amerika da ƙasashen Turai.
To.
Na'am.
Amerika da ƙasashen Turai. Wannan sabon yanayi ko zamani na matasa da da suke ta ɗigimi, Gen Z, Gen Z, Gen Z. To Gen Z da ya ta zame musu bala'i.
To.
Saboda wannan tawagar ta matasan yanzu a duk ƙasashen da Turai da Amerika ta zama ita ce mai karkaɗa tutar yaƙar zalunci, wanda shugabanninsu da 'yan siyasarsu suka haɗe kai, suka haɗe baki da Yahudawa suke cutar al'ummar musulmi.
Wane mutum?
Yanzu masu gwagwarmayar ƙwato 'yancin Falasɗinawa da daƙile zaluncin Amerika da Isra'ila a kan Falasɗinawa ba a Makka suke ba, ba a Madina suke ba, ba a Badaza suke ba, ba a Dimashka suke ba, a Washington suke, a New Jersey suke, a New York suke,
Allah ya Insha Allah.
Masha Allah.
a Washington suke, a Texas suke, a Paris, a London, a Rome. Waɗannan biranen na ƙasashen Turai yanzu a nan Allah ya kunno, kuma gashi babu musuluncin, amma kuma Allah ya hura musu sabon ruhi na imani. Za su ga abin da ake yi ba daidai ba, su ji ba daidai ba ne, kuma su ga ba za su iya irin yadda mu musulmi muka yi shakulatin ɓangaro, Larabawa suka yi shakulatin ɓangaro, su Turawa da Amerikawa a yau suna nan ko halakun ko malakun sai an daina wannan zaluncin da ake wa al'ummar musulmi.
Alhamdulillah.
Amin.
Yanzu babbar ƙungiyar da a gadon bayanta Trump ya hau kan komowa wannan mulkin,
Na'am.
Make America Great Again, MAGA. Yanzu wannan tushen sharrin wanda asalinsa ƙawance ne tsakanin Kiristoci da Yahudawa, wanda ba shi da wani hadafi da ya wuce a dafa Isra'ila, yanzu gobar Allah ya kunno ta anan. Yanzu su magan su ne manyan kuma baradan yaƙar Trump da wannan aƙidar ta haɗakar Yahudawa da Kiristoci saboda a dinga zaluntar Falasɗinawa da sauran al'ummatai mustad'afai daga ainihin cikin gidan nasu. Daga nan a yanzu ake masa tawaye. Abu guda zai baka isharar irin sauyin da yake faruwa
Allah gata malam.
a waɗannan kwanakin namu. An samu tarihi na farko a shafin siyasar Amerika. Babban birnin da a Amerika babu birni irinsa, watakila a duk faɗin duniya ma A wajen girma da arziki da ci gaba da wayewa, babu birni kamar wannan birnin New York. A yau an wayi gari an zuba an yi zaɓe, musulmi ɗan asalin India haifaffen Uganda a yau shi ya ci zaɓe, shi ne shugaban wannan birni.
Kyau.
Ya riɗa Yahudawa da ƙasa a birnin da suke ganin headquarters ne. Ya riɗa duk wannan tawaga ta zalunci wanda ake ganin ba wanda zai iya ratsa su. Ubangiji ya bankara, ya ji ya kafa shi, ya dasa shi. Ga wanda suke bibiyar al'amura, wannan sauyi ne ba ƙarami ba, wanda kuma yake albashara da cewa akwai sauye-sauye gagarumai suna tafi insha Allah.
Insha Allah.
In dai al'amura suka ci gaba da gudana inda suke gudana a yau, to insha Allah nan da shekaru ba masu yawa ba Allah zai ruguzo wannan sharrin daga tushensa.
La amince.
Allah zai yi mana irin yadda yake cewa kafallahu almu'minina alqitala wa kana Allahu qawiyyan aziza.
Amin.
Allah ya nuna mana wannan da ranmu da lafiyar Albarkar shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam.
Amin. Allah saka da alkhairi.
Aka kakku wani tashi hankalinku, suna ta wannan barakaɗi, har mu ma nan Najeriya ana zancen an turo sojoji, an yi menene, an yi menene. Su ji da kansu, su ji da gobare-gobaren da Allah kunna musu a can. Dan dai ƙungiyar Trump bana jin za ta sake cin zaɓe. Wannan dai layin nasu, ku jira kuma ku gani. Zaɓe da za a yi na gwamnatin da za a kafa, ba su za su kafa ta ba.
Insha Allah.
Da aka jela tsaka ce take motsi.
Na'am. Ta ƙare.
Sai Suke ta wannan motsin, sun je Venezuela sun gwada wannan ƙarfin, sun sace Maduro, sun yi wannan, sun yi wannan, yanzu kuma sun tasan ma Iran. Amma insha Allahu aƙiba tana tare da al'ummar Annabi Muhammad.
Insha Allah sallallahu alaihi wasallam.
Al'aqibatu lil muttaqina insha Allah. Amin. Kuma in Allah da wannan alƙawari da Allah ya sai Allah ya tabbatar da shi, sai Allah ya cika mana shi. Wallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi li yuzhirahu ala ad-din kullihi walau karihal mushrikuna walau karihal kafirun.
Dinil Walau kariha mushrik.
Allah wafaqar da mu, Allah ya dace da mu.
Amin.
Amin, amin.
Wa ka qissati asra badrin.
To, kamar kuma labarin ribatattun dagar Badar. Wannan ana cikin bayanai ne waɗanda an faro su tun akan bayanin isma ta annabawa, kariya da Allah yake ɓanci annabawa a cikin bayansa, ya jaɓinci ba su kariya, ya jaɓinci juya sitiyarinsu. Ba zai bari annabawa su yi abin da yake ba daidai ba, ba zai bar annabawa su yi kuskure ba, ba zai bar annabawa su yi aikin asha ba. Inda aka yi dogon bayani a waccan shekara da ta gabata da ma shekarun baya akan wannan matsala ta isma, wanda alƙali ya yi mana bayani akan isma dalla-dalla, aji-aji, gida-gida. Ya yi mana bayanin kariyar annaba, kariyar da Allah ke ba su fil itiqad, a cikin irin ƙudurinsu, aƙidarsu da kuma irin ilimai da Allah ke ba su. To kariyar da Allah ke ba su a wannan fannin, annaba ba za su yi kuskure ba a cikin wannan fannin. Sannan ya gangaro ya mana bayani akan isma da Allah ke ba wa annaba a cikin at-tabligh, iyar da saƙon Allah. Ubangiji ba zai taɓa barin annabawa ko mu ce manzanninsa su kuskure a cikin iyar da saƙonsa zuwa ga bayinsa ba.
Lallai.
Haka na kariyar da Allah tabaraka ta'ala yake ba wa manzanni a cikin hukunce-hukunce da amsa fatoyi na al'ummatansu, wanda shi ma wannan wani reshe ne daga cikin babin at-tabligh ɗin. To shi ma Ubangiji baya barin annabawa su yi tuntuɓe ko su yi kuskure a cikin duk wani hukunci da za su bayyana wa al'umma ko wata fatawa da za su ba wa mabiyansu. Haka na ya gabatar mana da bayanai akan kariyar da Allah yake ba wa annabawa a cikin ayyukansu da kuma tadodinsu da ɗabi'unsu. Tunda Ubangiji ya umarci mabiya kowane manzo da cewa su bi shi sau da ƙafa, kuma biyayyan nan mutlaka Allah ke nema bayi su yi wa annabawa, su yi wa manzanninsu. Bai ce mana ku bi annabawanku a cikin abu kaza banda abu kaza ba. Yanzu kamar mu, sayyidina Rasulullahi
sallallahu alaihi wasallam,
duk inda Allah ya ce mai biyayya ga sayyidina Rasulullahi, idlaqi Allah yake. Bai taɓa sa ƙaidi ba, bai taɓa sa sharaɗi ba,
Allah ya wata malam.
Babu.
bai taɓa cewa ku bi manzona in ya bi ni ba, bai taɓa cewa ku bi manzona in yayi daidai ba.
A'a.
Cewa yake kurin ku bi manzona. Ati'ullaha wa ati'ur rasula. Ati'ullaha wa rasulahu. Man ata Allah, man ata ar-rasula faqad ata Allah.
faqad ata Allah.
Wa in tuti'uhu Tahtadu.
tahtadu. Sallallahu alaihi wasallam.
Wa innaka la tahdi ila siratin Mustaqim.
mustaqim.
Haka ya bashi tazkiya a cikin komai, istiqama ce shaidar da Allah ya ba sayyidina Rasulullah.
Sallallahu alaihi
Da haka ba zai a cikin ayyukan manzon Allah a samu wani abu da za a ce gashi na kuskure ne ba. Ba zai a samu wani abu a ɗabi'u da halayen sayyidina Rasulullahi wanda za a ce ba daidai ba. To kuma duk annabawa haka Allah ya ba su wannan keɓanta. Saboda irin yanda mu ummatu Muhammadin aka umarce mu da mu bi sayyidina Rasulullahi, irin wannan biyayya mutlaqa, to kowane annabi, kowane mursali a cikin al'ummarsa umarnin da Allah yake bayarwa ke. Na dunkule waɗannan bayanai da alƙali yayi nake faɗa, za mu iya raba su gida uku. Isma da Allah ke ba wa annabawa fil itiqadi. Sannan da isma da Allah ke ba annabawa fil a'mali. Sannan da isma da Allah ke ba annabawa fil aqwali. Sannan kuma waɗannan kuma rabe-raben za kuma su rabu su waɗannan guda biyu, da a'malu da aqwalu, za su rabu kuma zuwa rabo biyu kowannensu. Isma fil a'mali, to akwai a'malin na annabawa iri biyu ne. Akwai a'malu na annabawa ɗin suke a layin fi ma tsariƙuhul balagu. Ayyuka ne waɗanda iyar da saƙon Allah suke yi a cikin wannan aikin. Sannan akwai kuma ayyukansu na 'yan adamtaka wanda wannan ba wani saƙo a mafi yawancin lokaci da suke iyarwa daga Allah a cikin irin wannan aiki. Haka na cikin zantukan annabawa, su ma zantukan annabawa sun rabu gida biyu. Akwai zantukan annabawa waɗanda suke a layin yadda saƙon Allah suke faɗar wannan zantuka. Sannan akwai kuma zantukansu na ɗabi'a ta ɗan adam na mujarradin zance waɗanda ba lallai su iya shiga cikin layin iyar da aikin Allah ba. Sannan kuma har wa yau
Allah ya wata malam.
Da isma fil itiqadi, da isma fil a'mali, da isma fil aqwali, har wa yau kuma za mu iya raba su gaba ɗayansu zuwa gida biyu. Al-ismatu fil itiqadi wal a'mali wal aqwali qabla nubuwati. Da kuma al-ismatu fil itiqadi wal a'mali wal aqwali ba'da nubuwati. To duk wannan rabe-rabe da nake gaya muku, to kowane rabo nan akwai hukuncinsa na daban. Isma a cikin itiqadi na annabawa wannan ijma'i ne, babu wani saɓani. Qabla nubuwati ne, ba'da nubuwati ne, wannan wajiba ce ya zama Ubangiji tabaraka ta'ala ya jibinci kare aƙidar annabawansa da manzanninsa. Ba zai bar annabawa ya zama kafin su zama annabawa ya zama sun taɓa yin wani abu ba a layin shirya ba. Babu wani annabi da Allah ya taɓa aiko shi wanda kafin a aiko shi ya taɓa zama a cikin ɓatattu, ko ya taɓa zama cikin kafirai ko ya taɓa yin wani aiki da za a sifanta da cewa kafirci ne. Allah bai taɓa aiko wanda ya taɓa yin abu na kafirci ya zama annabinsa ba, bare mursali.
Na'am.
Daka ismarsu a babin itiƙadi ijma'an kuma ƙad'an, Allah yana kare annabawansa da manzanninsa qablan nubuwati wa ba'da nubuwati fi jami'i itiqadatihim.
Aiwa.
Amin. Annabawa akan shirya suke kafin annabta da bayan annabta. Amma ayyukan annabawa sun rabu gida biyu: waɗanda suka aikata a layin yadda saƙon Allah. To duk aikin da annabi ya aikata shi a layin yadda saƙon Allah da kuma magana wacce take ita ma a layin yadda saƙon Allah tabaraka ta'ala, ta wannan ƙad'an wa jazma, abin da yake ingantacce wanda kuma bai kamata a samu wani saɓani ba a tsakanin malam musulunci a wannan layin, shi ma annabawa isma wajiba ce a haƙƙinsu.
Na'am.
Ba zai yi annabawan Allah su kuskure a duk abin da yake a layin iyar da saƙon Allah ba, sawa'un wata magana ce ko wani aiki ne. Ba zai wasu kuskure iyar da saƙon Allah ga bayi ba, ta kan magana ko ta kan aiki.
Na'am, na'am.
Amma an yi saɓani a cikin zantukan annabawa da ayyukan annabawa abin da yake ba a layin iyar da saƙon Allah ba, a layin tsantsar bashariya kawai. Magana ce wacce annabi ya faɗe ta amma ba ta da wata alaƙa da iyar da wani saƙo daga Allah. Wani aiki ne da wani annabi na Allah ya aikata shi amma ba shi da wata alaƙa da iyar da wani saƙo na Ubangiji tabaraka ta'ala. To a wannan fannin mas'ala guda biyu ce.
Na'am.
Hatta a ayyukansu da zantukansu, sawa'un waɗanda suke a jerin yadda saƙon Allah ko waɗanda ba a jerin yadda saƙon Allah ba, ba sa yin abin da yake a layin saƙo. A magana ba sa furta maganar da saƙo ce, sawa'un a layin yadda saƙo ko a layin da ba na yadda saƙo ba. Duk abin da zai bayi zuwa ya zama saɓa wa Allah suka yi a zancensu ko a maganarsu, to wannan ba a duban iyar da aike ko rashin iyar da aike, ala ayi halin ba za su saɓi Allah ba, ba za su saɓe shi a aƙida ba, ba za su saɓe shi a aiki ba, ba za su saɓe shi a maganganunsu ba, kuma ba za su saɓi Allah kafin annabta ba a mafi ingancin magana. Ba su kuma dama kuma a bisa ijma'i ba za su saɓe shi a bayan annabta ba.
Na'am.
Amma kafirci shine aka yi ijma'i ba za su taɓa yin kafirci kafin annabta ba, kamar da ba za su yi shi bayan annabta ba. Amma yin wani abu wanda za a iya ganin ya shiga a layin da za a ga saɓawa ce ga Ubangiji tabaraka ta'ala, akwai saɓani tsakanin malamai cewa annaba za su iya saɓa wa Ubangiji tabaraka ta'ala kafin iyar da aike ko ba za su iya saɓawa ba. Bayan iyar da aike ba zai yiwu ba, an yi ijma'i akan wannan. Amma an yi saɓani kafin aiko su, za su iya yin tuntuɓe a magana ko a aiki ko ba za su iya yi ba. To akwai saɓani a nan, amma mafi inganci cewa ba za su yi ba. Amma akwai tsirari da suke akan cewa za su iya yi.
Na'am.
To kaɗan ci gaba da ninkaya, wannan masailu ne na ilimin tauhidi, wanda kuma su ne karatukan da muka dinga ninkaya a cikinsu a shekarar ta gabata kafin mu yi sauka.
Na'am.
To a yanzu na ɗan yi wannan waiwaye ne saboda yanzu kurin mun zo kan a waƙa ƙissati asra badirin, saboda in ba ku san inda muka kwan ba a baya, to a yanzu inda za mu tashi ba za a san ina za mu dosa ba.
Na'am.
Dan na ba ku khalfiya, na ba ku wani madubi da zai haska muku ku fahimci a yanzu inda za mu tashi, da haka ne wannan ribas ɗin.
Mm.
Allah ya saka.
Abin da ake cewa waiwaye Adan tafiya, don tunasar da mu daga waɗanne bayanai muka fito ne har yanzu aka zo kuma za a ɗora akan waɗancan bayanai na baya.
Adan tafiya. Allah ya
Mu ci gaba da wannan bayani yanzu da muke a kansa.
Allah ya saka alkhairi.
Bayani ne akan isma, kariyar da Allah yake yi ga annabawa da manzanni a cikin itikadi, a cikin ayyuka, a cikin zantuka. Da waɗannan karatuka yanzu da za mu ci gaba da su suna ci gaba ne da wancan karatu da muka ɗisa ayarsa a shekarar ta gabata.
Na'am. Allah ya saka alkhairi.
Amin.
Wa ka qissati asra badrin.
To, daga irin abubuwan da suke kawo a shubha a cikin bayanin kariya da Allah yake ba wa annabawa, musamman kuma shi shugaba sallallahu Ta'ala alaihi wa sallam, irin kariya da Allah ya bashi a ayyukansa, a ƙudurinsa, a zantukansa.
sallallahu alaihi wasallam.
To, daga abubuwan da suke kawo yamutsi to akan wannan asali da muka tabbatar da shi na batun kariyar Allah ga sayyidina Rasulullahi, cewa ba zai yi kuskure ba, cewa ba zai abin da yake ba daidai ba. To, daga abin da yake kawo rudani a cikin wannan asali, kamar labarin ribatattun daga Badar.
Allah ya wata wala. Na'am.
Waɗanda aka ce a bayan wutar yaƙi ta tsagaita, an kamo ribatattun da aka kamo su. Sai na Rasulullahi ya tara sahaban, yake shawartarsu, yake cewa, to waɗannan da muka ribace, ya me ya kamata a yi da su? Shi sayyidina Abubakar sai ce, ya Rasulullahi, ni shawarar da nake bayarwa a rubuta musu fansa, danginsu da iyayensu da ƴan uwansu su fanshe su. A rubuta musu fansa, abinda za su biya mu na fansarsu ma samu ƙarfafar kanmu da shi, mu ji daɗin tararsu a nan gaba, a irin bagayyar da za ta sake barkewa tsakaninmu da su, ma daɗe musu tanadi, mu daɗa yin guzurin fafata da su a gaba. Kuma sannan muna sa rai ma mai yiwuwa in aka jinkirta musu aka fanshe su, mai yiwuwa ma Allah shirye su kuma su ma shigo musulunci, su waɗannan ribatattun, ko da wasu ne daga cikinsu. Shi ko sai na Umar ya ce, ya ce, ya Rasulullahi, kar a karɓi ko kwabo, ce a karkashe su kawai, a sheƙar da jininsu. Sai na Rasulullahi sai ya karɓi shawarar sayyidina Abubakar, bai karɓi ta Umaru ba. To, wannan ƙadiyar ita ce an faɗi dai bakan damiyar tawa, alkamalu lillahi.
Allah ya wata wala. Na'am.
Wannan ƙadiyar wasu malaman musulunci suka yi tuntuɓan alƙalami a cikinta. Ba kuma na ce wasu, mafi yawan malaman musulunci suka yi zamiya, suka yi tuntuɓe akan wannan mas'ala. Ayoyi da Allah ya saukar da ake cewa akan wannan ƙadiyya ne Allah ya saukar da su, inda Allah yake ƙwanƙwasa yake cewa walaula kitabun min Allah sabaqa lamassakum fima akhadtum azabun
azim.
Azimun. Sai suke fassarawa cewa wannan khidaba ce ga sayyidina Rasulullahi. Wai walaula kitabun min Allah sabaqa lamassakum fima akhadtum
azabun
azabun azim. Sai suke zaton da manzon Allah yake cewa wai wannan aya tana nufin cewa wannan karɓar fansa, shawarar karɓar fansa da manzon Allah ya karɓa, wacce asalinta shawarar sayyidina Abubakar ce. Sai suke cewa kenan wannan aya ta nuna wannan aiki da shawarar sayyidina Abubakar da ma'aikin Allah ya yi kuskure.
Wane mutum? Wane mutum?
Kuma wai aya ta nuna cewa shawarar take daidai, wacce ina ma da ita ya ɗauka, ita ce shawarar Umar. Kuma a cikin riwaya har ake cewa da wannan aya ta sauka, da sayyidina Rasulullahi da sayyidina Abubakar suka ja gefe guda suna ta rusa kuka. Sayyidina Umar ya gansu Ya zo yake tambaya sai na cewa wai kukan me kuke yi ne? Ku gaya mun abin da ya sa kuka. In wanda ni ma zai bani kukan ne, shikenan marankaya. Ce in na ji ma ni abin da ya sa kukan ni bai sa ni kuka ba, to dan dai in taya ku ko na ƙaƙala ne kukan, in ƙaƙalo kukan in taya ku kukan.
Allah ya ci.
To wannan ita ce hikayar da mutane suke jin daɗin hakaitarwa a game da wannan ƙadiya.
Ya salam.
A fito da girman Umaru ɗan Khattabu, ido ya makance, basira ta rufe, a mance kuma a muƙabalin lokacin da ka ɗaga darajar Umaru ɗan Khattabu, tawa kuma ka dankwafar.
Ya salam. Ya salam. Ya salam. Na.
Darajar wa ka ƙasƙanta? In ka yi murna da anan kana cewa aya ta goyi bayan Umaru, to wa kake cewa aya bata goyi baya ba kenan?
Astaghfirullah. Astaghfirullah.
Ka fi son Umaru kenan akan Annabi?
Wane mutum? Na.
Ka fi ganin Umaru akan manzon Allah?
Ina.
Ka fi son Umaru ya ɗaukaka fiye da manzon Allah kenan?
Wane mutum? Ina.
To ko kusa aya ta yi gabas sun yamma. Wannan aya ba da kowa ake ba, da sahabban manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Wace aya ce ta gabaci wannan? Walaula kitabun minallahi sabaqa. Wace aya ce ta gabace ta? Turiduna aradal hayatid dunya wallahu Yuridul akhirata.
Hayatid Yuridul.
Wannan ita ce aya da ta gabaci wannan. Wannan turiduna aradal hayatid dunya da wa Allah yake?
Sahabbai.
Kai ka isa kai ganganci ka ce manzon Allah Allah yake gaya cewa turiduna aradal hayatid dunya?
Wane mutum?
To wanda ake da shi a cikin turiduna aradal hayatid dunya, da shi ake a cikin walaula kitabun minallahi sabaqa lamassakum fima akhadtum adabun azimun. Kuma wani laifi suka yi? Shine wannan turiduna aradal hayatid dunya din da aka Shine laifin su.
Na'am.
Turiduna aradal hayatid dunya wallahu yuridul akhirata.
Wai, wai, wai.
Wannan shine abin da aya take magana akai. Wannan hadisi da in nazo an gije muku shi nake ina cewa ba shi da maraba da tatsuniya.
Allah ya gafarta mana.
A yau kafin na fito ina bin karatun sai na jama Allah ya kimsa min cewa zai iya inganta.
Allah ya gafarta mana.
Zai iya inganta. An zo manzo Allah ya ɗau shawarar sayyidina Abubakar, bai ɗau ta Umar ba. Daga baya Ubangiji tabaraka ta'ala ya nuna ya saukar da hukunci akan cewa ma kana linabi'in an yakuna ne ko an takuna lahu asra hatta yuthkhina fil ardi.
Yakuna lahu asra fil ard Aw yuzar fil ard fasad.
To zai inganta ya zama sayyidina Rasulullahi ya zauna da shi da Abubakar, wataƙila Abubakar manzon Allah ya fara gani yana kuka. Kukan manzon Allah shi ma ya sa shi kuka.
Na'am.
Umar ya hango su suna kuka, shi ma zo. To inda mas'alar take, inda gizon ke saka, kukan me manzon Allah yake?
Na'am.
Kukan me manzon Allah yake? Kukan cewa Allah ya masa fitabar walaula kitabun min Allah sabaqa lamassakum fima akhadtum adabun azimun. Kukan wannan yake kamar da malamai suke faɗa? Kukan me sayyidina Rasulullahi ke? Kukan ma kana li nabi'in an takuna lahu asra hatta yuskhina fil ardi, saboda shi rahmatun ne lil alamin. Da Allah ya saukar da wannan hukuncin na a sheƙar da jine nan kafiran, a zub da jine nan, tausayin su ya kama shi ne yake kuka saboda tsananin jin kai, saboda tausayi na sayyidina Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kukan da yake kenan ba kukan yayi wa Allah ne, a kukan tausaya waɗanda Allah ya saukar da hukuncin a zub da jininsu.
Kukan da Sayyidina Rasulullahi.
Mm.
Da haka hadisi zai iya inganta.
Alhamdulillah.
Amma inda ake koro hadisin ba a daidai ake koro hadisin. Istishhadin da ake da hadisin ba a kan daidai ake istishhadi da shi.
Na'am.
Hadisi ba za a istishhadi da shi akan walaula kitabun min Allah sabaqa ba.
Na'am.
A istishhadi da wannan hadisi akan ma kana li nabiyyin an takuna lahu asra hatta yusqina fil ardi, akan wannan.
Na'am.
Wannan aya ita ce hadisin yake da alaka da ita, amma ba waccan ba. Kuma ita waccan ɗin da ake ɗauko fiɗa ba ake kwafa ta akan manzon Allah, fiɗa ba akan manzon Allah take ba, akan sahabban manzon Allah suke. Me laifin sahabbai ba shawarar da suka bashi ta cewa karɓi fansa ba? Me aibin abawa sayyidina Rasulullah shawarar cewa karɓi fansa kar ya karkashe ribatattu?
Babu.
Me aibi a cikin wannan?
Babu wallahi.
Me laifin sayyidina Abubakar da ya ba sayyidina Rasulullah shawarar cewa a karɓi fansa?
Babu.
Wannan bai fi daidai da risalar sayyidina Rasulullah ba, risala ta rahama?
Allah ya wuce wannan.
Ta zama daidai.
Me laifin sayyidina Rasulullah da ya nemi shawarar su, kuma da suka bayar da shawarar ya ɗauka, ba umarni ya yi amfani da shi na Allah ba, wa shawirhum fil amri?
Eh. Algatu.
Dama ba haka aka umarce shi ba cewa in al'amari ya taso ya tattara su ya nemi shawarar su? To da ya tara su ya nemi shawarar, wani abu yayi na kuskure a ciki?
Babu.
Hasali ba shine abin da aka umarce shi ba cewa wa shawirhum fil amri. Da'a ce kan da'a kan da'a. A wannan matsala sayyidina Rasulullahi ba abin da ya sai da'ar Allah.
Allahu akbar.
Wanda suka ba sayyidina Rasulullahi shawarar karɓar fansa ba su yi wani abu ba sai da'ar Allah.
Wallahi.
Shi ma wanda ya ba da shawara a karkashe din, shi ma a cikin da'ar yake. Ai shawara ce.
Ai ƙwarai kuwa.
Kowa kuma da irin basirar da Allah ba shi, kowa da yanda yake kallon lamari. Wannan ya ba da shawara a karɓi fansa, wannan kuma ya ba da shawara cewa a karkashe su.
Allahu akbar.
Wanda ya ba da shawara a karɓi fansa bai saba Allah ba, wanda ya ba da shawara a kashe su bai saba Allah ba.
Sosai sosai.
Saboda ba wani umarni na Allah da ɗayan su ya saba. Kuma da aka karɓi shawara aka yi aiki da ita, me na saba wa Allah a ciki?
Babu.
Da aka ce wa shawirhum fil amri,
Eh.
ana nufin cewa in kurin wato ita shawarar hoto ce? In ya shawarce su kuma shi kenan ba zai aiki da shawarar ba? In an ce ka nemi shawara, to ai an ce kuma kai aiki da shawara.
Sosai kuwa.
Saboda ita shawara in ba za a yi aiki da ita, mai amfaninta?
Babu. Saka da.
Amma kuma ita shawara ba umarni ba ce.
Allah ya wuce wannan.
Akwai bambanci tsakanin shawara da umarni.
Ai ƙwarai.
Umarni shine in ka bayar da shi aka saba, an maka ba daidai ba. Amma ita shawara in ka bayar in ba ɗauka ba, ba a yi maka ba daidai ba. Mutane suna samun matsala a wajen irin wannan a fagen shawara.
Sosai sosai.
Sai mutum sai ya dinga ɗaukan shawararsa a matsayin umarni. In ya bayar da shawara ba a ɗauka ba, sai ya ji haushi, sai ya ƙullata. To ashe ba shawara ka bayar ba, ashe umarni ka bayar kenan.
Ƙwarai kuwa.
Ai umarni shine in aka saba to an saba maka. Amma ita shawara tunda ba umarni ba ce, dan an saba shawararka ba abin da aka yi maka.
Kenan.
Ai shi galibin amfanin ga mai neman shawarar ne. In ya amfani da shawarar taka, ai shi za ta amfana. In kuma ƙin amfani da shawarar taka, in har shawarar taka ita ce daidai, waye zai ƙwaru? Ba kai za ka ƙwaru ba, shi da ka ba shawarar shi zai ƙwaru.
Ƙwarai.
Haka me matsalar ka dan ka bar da shawara in dai kyakkyawa ce ba aiki da ita ba?
To komai.
Ai kai ka fita. Amin. Amin.
Wal izni lil mutakhallifina an ra'yi ba'dihim.
Haka na kuma kamar labarin wato izinin da sayyidina Rasulullahi yayi ga waɗanda suka yi jinkiri ga barin fita yaƙi tare da sayyidina Rasulullahi a yaƙin Tabuka, wanda mafi yawancinsu munafiƙai ne, saboda ba sa son su raka ma'aikin Allah, ba sa so su taya ma'aikin Allah wannan jihadi, sai suka zo suka dinga neman wato izini, ma'aikin Allah ya musu izini akan su zauna kar su fita yaƙi.
Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama, irin taushin nasa, irin rahmat tasa, tare da wataƙila ya san ma neman izinin da suka yin da gangan ne, uzurin da suka yi masa na ƙarya ne, amma dai saboda irin rahama ta sayyidina Rasulullahi
Sallallahu alaihi wasallam.
da tausasawa ta sayyidina Rasulullahi, maki Allah sai ya kau da kai, sai ya karɓi uzurin nasu.
Na'am, na'am.
Sai ya musu izinin su zo da.
Da gaske.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai lokaci ya riga ya sai Amanan
Alhamdulillah. من الأهوال يا خير عالمي، لزل سؤالي يا طبيبي وحاكمي، أجرني من النيران يا خير راحمي، وسلي على المختار من آل هاشم، شفيع الورى يوما إذا أمرهم شطا.
اللهم ابن لنا جامعا وجامعة ينبتان الأولياء العلماء كما ينبت الربيع البقل،
وبارك لنا فيهما إلى يوم القيامة، آمين. اللهم وجامعة ينبتان الأولياء والعلماء كما ينبت الربيع البقل، وبارك لنا فيهما إلى يوم القيامة، آمين.
ابن لنا جامعا
اللهم ابن لنا جامعا وجامعة ينبتان الأولياء والعلماء كما ينبت الربيع البقل، وبارك لنا فيهما إلى يوم القيامة، آمين. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا.